Wannan waya da kuke gani an kawo mana ita tana da matsala ta baseband. Already mun riga mun buɗe wayar, kuna gani. Sannan ga injimin wayar nan already gashi nan, wannan XS ce, tana daga cikin iPhones ɗin da board biyu suke da shi, akwai na sama akwai na ƙasa, wanda na ƙasa nan ne ɓangaren network ɗin waya yake. Kamar wannan injimin 13 ne, kuna ganin already shi mun riga mun separating ɗin shi. Wannan board ɗin shine board ɗin ƙasa, nan ne ake samun baseband da kuma sauran abubuwa, Wi-Fi da sauransu. Sannan shi kuma wannan shine na sama, nan ne CPU ɗin waya yake, sannan da PMU da storage da sauransu. Wanda shi wannan kayan mu samu ga cewa mun gyara matsala ta baseband ɗin, rashin network gabaki ɗaya, muna buƙatar mu yi separating, wanda yanzu nan za mu yi separating sannan kuma mu tabbatar da me ya samu matsala, saboda matsala ta baseband abubuwa daban-daban suna iya samun matsala. Bayan mun tabbatar da matsala, sai mu ƙoƙarin ga cewa mun gyara ta. Kuma muna bayani a comment section idan kuna so muku bayani cikakke yadda wato waya take karɓar signal, kuma generally yadda ɓangare na baseband yake aiki.